Laifina Ne, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ban daɗe da kunnawa ba sai ga kiran Dr. Sagir ya shigo. Aiko cikin sauri na ɗauki wayar na fashe da kuka. Ina jin yana tambaya ta lafiya nake kuka? Me ya faru? Saboda ya ji numfashina sama-sama, saboda gudun da na yi. Tambaya ta ya ƙara yi, wai ina ina? Ni kam kuka na ci gaba da yi. Cikin kukan na ce, wallahi ga wani nan yana bi na, wai dole sai na kwana ɗakin shi. Na ƙarasa maganar da kuka. Ji na ya daka min tsawa ya ce, na ce kina ina, kin yi banza da ni. Waye wannan mutumin? Wallahi wannan mutumin idan ya kuskura na kama shi sai na kashe shi. Cikin kuka na ce mishi, ina Kwatarkwashi. Ji na ya ce, amma ke baki da hankali. Me ya kai ki Kwatarkwashi? Idan na kama ki za ki yi bayani. Gani nan zuwa. Ji na ya kashe wayar tare da cewa, in zo nan bakin titi gashi nan zuwa. Babu yanda zan yi, tunda ban san ina zan je ba. Don haka na zo nan bakin titi ina jiran shi. Cikin mintuna 30, Dr. Sagir ya iso Kwatarkwashi. Kasancewar babu nisa tsakanin Gusau da Kwatarkwashin. Yana tsayawa da mota, na yi saurin shigewa, saboda har yanzu gani nake yi kamar wannan mutumin yana nan. Ina shiga kuwa, na fashe da kuka na ce, wallahi wani bina yake yi, ban san me na yi mishi ba. Kallo na yayi ya ce, me ya haɗa ki da shi har yake bin ki? Cikin kuka na ce, daga na gan shi kan hanya na ce mishi, don Allah ya kai ni gidan da ya san ana haya. Ina son in kama ɗaki, shine ya ce in zo ya san wani guri. Ko da na bi shi sai yake cewa mu rinƙa kwana tare. Gaba ɗaya na yi mishi bayanin yadda muka yi da mutumin. Sai ji na yi ya ce, Fatima, ko dai ya yi raping ɗinki ne? Ban ce mishi komai ba, na ci gaba da kuka. Sai ji na yi ya kama kunne na ya ce, ki yi min bayani, ba kuka na ce ki yi ba. Ya yi sex da ke ko bai yi ba? Wallahi bai yi ba. Sake min kunne na yayi ya ce, duk laifinki ne wallahi. Inda ya yi sex da ke, da sai na kashe shi. Mamaki da takaici sun hana ni magana, sai na ji ya ce, yanzu ya za a yi da cikin, mu zubar ko mu bar shi? Da sauri na ce, don Allah ka zubar. Maybe idan babu cikin, mama ta haƙura ta ƙyale ni. Jinjina kanshi na ga yayi sannan ya ce, gobe za mu wuce England da Dad ɗina. Insha Allah idan mun dawo zan zubar miki da cikin. Sannan yanzu gidanmu zan kai ki a matsayin mai aiki na. Don na yi ma Dad muguwar ƙarya. Na ce kishiyar mamanki ce take wahalar da ke. Ni kuma na ji tausayinki, na ɗauke ki aiki. Wallahi ba ki ga Dad ba, har da tausayinki ya ji. Sunkuyar da kaina na yi ƙasa, ba ni da zaɓi ko gardama a kan maganar shi. Hawaye na ji suna bin kumatuna. Sai na ga ya sa gefen hijabi na ya share min ya ce, Tima na, kin ƙi yarda da auren sirri. Da yanzu mun zama ma'aurata wallahi. Amma na yi tambaya, na tambayi wani malami. Ya ce yanzu babu aure a tsakaninmu, wai sai idan kin haihu. To idan cikin ya zube ya za mu yi? A duniya na tsani Dr. Sagir ya ce mu yi sirri. Haushi ya hana ni magana, sai na ji ya taɓa cikina ya ce, Tima na, kin ci abinci kuwa? Hannun shi na cire a kan cikina na ce, don Allah ka daina taɓa jikina. Babu kyau fa. Ai ban ce zan yi sex da ke ba, Tima na. Tsayawa kawai na yi yanzu, bara mu je gidanmu. Kin ga sai ki ci abinci a can ko? Ban ce mashi komai ba ya sa ma mota key muka kama hanyar Gusau. Cikin ikon Allah muka kai Gusau. Ba mu tsaya ko ina ba, sai gidan su Dr. Sagir. Tun daga nesa ya fara yi ma gateman horn. Gateman yana buɗewa, sai na ga mutanen gidan sun fito. Nan fa na ga suna ta murnar dawowar shi, ciki kuwa har da Dad ɗin shi. Yana fitowa Dad ya rungume shi ya ce, "My son, ka san baka da lafiya, amma ba za ka tsaya ka huta ba, sai ka shiga gari ka ƙyale mu ko?" Surayya ta ce, "Bro, tun ɗazu aka gama abinci, amma mun kasa ci, mun ce sai idan ka dawo mu ci, kamar yadda muka saba."
Dariya ya yi. Dr. Sagir ya ce, "Tare muke da baƙuwa Dad, tare muke da mai aiki na fa." Dad ya ce, "To tana ina? Ta fito." Dr. Sagir ya je mota gefen inda nake zaune ya ce in fito. Kuma don Allah in rufa mishi asiri, kar in nuna ina da ciki. Ni kam ban ce komai ba na fito. Ina fitowa sai na ji Surayya ta ce, "Bro, me yasa ka kawo waccan cikin gidanmu bayan akwai ma'aikata sosai a gida?" Dr. Sagir ya zunguri kan Surayya ya ce, "Babu ruwanki, baƙuwata ce, ki iya bakinki." Ni kam ina zuwa wajensu na sunkuyar da kaina na gaishe su. Mom da Dad suka amsa. Mom ta ce, "Yarinyar nan tana da kirki, mu je in nuna miki ɗakin da za ki zauna. Idan kin yi wanka kin huta, sai in faɗa miki aikin da za ki yi." Dad ya ce, ta fara cin abinci sannan ta yi wanka. Kuma aikinta ba wani mai wahala gare shi ba, matuƙar za ta bi dokokin aikinta. Saboda ba mu za ta yi ma aiki ba, my son ne za ta yi ma aiki. Kuma ba wani aiki ba ne, gyaran ɗakin shi ne da kula da shi kanshi my son ɗin. Cikin raina na ce, kula da my son kuma? Sai ka ce wani yaro? Kawai sai na ji bakina ya ce ni ma Tsafe zan sauka. Dalili kuwa saboda kuɗin wajena ba su da yawa, na zuwa Tsafe kaɗai ne. Tafiya muke amma hankalina baya jikina. Tunanina yana kan mama, na irin kulawar da take bani. Ba ta son ta ganni cikin ɓacin rai. Burinta kullum ta faranta min rai. Amma yau ga shi ni na sa ta cikin baƙin ciki da har ta mutu ba za ta manta ba. Kuka na fashe da shi cikin raina ina nadamar abin da na aikata. Sai da muka kawo Tsafe na rasa inda zan sauka. Dalili kuwa ban san kowa a Tsafe ba, kuma ko da na sani mama ta riga ta tsine min in dai har na tafi wajen 'yan uwana. Direban da ya ga bani da niyyar sauka sai ya juyo ya ce, "Baiwar Allah, ta wajen ina za ki sauka ne?" Da sauri na ce mishi, "Nan zan sauka." Saurin tsayawa ya yi da mota. Ni kuwa jiki a sanyaye na buɗe murfin motar na fita. Sai da na fita ne hankalina ya ƙara tashi, saboda dare ya yi kuma ban san inda zan je ba. Ga shi duk na gaji, don zuwa yanzu na fara jin zazzaɓi, sannan inda mamanmu ta doke ni duk ya kumbura, saboda da icce ta yi min dukan. Tafiya na ci gaba da yi, ban ma san inda nake jefa ƙafafuwana ba, saboda zuwa yanzu bana gani sosai, jiri nake gani. Zuciyata na ji tana tashi, alamun amai. Amma ko da na je da niyyar in yi aman, babu komai, sai uban yunƙurin da nake yi. Ƙarfina duk ya ƙare, zuwa yanzu ko tafiya ban iyawa. Wani gurin na samu na zauna ina hutawa. Ga wata uwar yunwar da nake ji, saboda rabon da in ci abinci har na manta. Ina nan zaune duk wanda ya wuce sai ya kalle ni. Sai da na yi kamar awa ɗaya ina zaune, sai na tashi na ci gaba da tafiya. Duk da cewa har yanzu bana jin ƙarfin jikina. A raina kuwa ina tsinewa baƙar rana da Dr. Sagir ya raba ni da budurcina. Ina cikin tafiya sai na ga wata makaranta a gabana. Wani irin daɗi na ji a raina. Ko ba komai, na samu inda zan zauna kafin gari ya waye. Ci gaba na yi da zuwa inda makarantar take. Da ƙyar na ƙarasa inda makarantar duk na gaji. Lallaɓawa na yi na shiga ba tare da kowa ya gan ni ba. Da alama makarantar gwamnati ce. Sai da na shiga na ga cikin makarantar duhu ne sosai, babu haske, amma duk da haka ban fasa shiga makarantar ba. Abin da ya bani haushi, duk class ɗin da na je da niyyar shiga, sai in gansu a rufe. Haka na ci gaba da bincikawa ko zan samu inda zan ɗan raɓa. Cikin ikon Allah ina taɓa wani class ɗin na ji ya buɗe. Saurin shiga na yi, ina faɗin, kar wani ya gan ni. Sai ga shi kuwa babu wanda ya gan ni. Ina shiga class ɗin na yi saurin rufe ƙofa, na fashe da sabon kuka. Ba komai nake tunawa ba, sai mamanmu. Irin yadda take nuna damuwarta in ta ga ɓacin raina. Yau ga shi ita da kanta ta kore ni a gida. Lallai ba ƙaramin abu yake ɓata wa mamanmu rai ba.
Kuka na ci gaba da yi ina faɗin, "Don Allah mamanmu ki yafe min, na tuba, ba zan ƙara ba." Ruwa na ɗauko na kwankwaɗa, dama can na siya ruwan a hanya guda biyu, ₦10, saboda yanzu su ne abincina, su ne kuma ruwana. Ina gama sha na kwanta kan seat ɗin class ɗin, duk da cewa a takure nake, amma hakan bai hana ni kwantawa ba. Bayan na tabbatar da na yi addu'o'ina. Shi kam Dr. Sagir likitoci sun yi tsaye a kan shi, suna ƙoƙarin ceto rayuwar shi. Duk inda ya ji ciwo kuwa sun sa mashi bandeji, kuma an yi amfani da wayar hannun shi an kira Dad ɗin shi. Hankalin Dad ɗin shi ba ƙaramin tashi ya yi ba, jin cewa son ɗin shi ya yi accident. Don haka ya yi saurin ajiye abin da yake yi ya je gida, ya ɗauki mom ɗin shi da ƙannen shi suka zo Tsafe. Hankalin kowa a tashe. Suna zuwa suka ga halin da yake ciki. Surayya ƙanwar shi ta saka kuka, mom ma kuka take yi, kowa ya tada hankalin shi, musamman Dad ɗin shi. Shi kam Dr. Sagir kallon su yake yi, saboda ya farfaɗo, amma ya kasa magana, sai dai ya yi ta bin su da ido. Hakan ya tayar musu da hankali, saboda ya ƙi magana. A nan Dad ɗin shi ya ce gaskiya shi England zai kai ɗan shi a duba shi. Likitoci sun faɗa ma Dad ɗin Dr. Sagir cewa Dr. Sagir zai samu lafiya sosai, kuma ƙwaƙwalwar shi lafiya lau take, babu wani matsala. Amma duk da haka Dad ɗin Dr. Sagir ya ce shi fa bai yarda da asibitin Najeriya ba. Irin wannan rauni haka da ya ji, dole sai ya tafi England a duba shi. Shi kam Dr. Sagir duk abin da yake faruwa yana jin su, kuma yana cikin hankalin shi, kuma zai iya magana, amma abin da ya sa ya yi shiru, saboda a yanzu ba zai iya wata magana ba. Hankalin shi da tunanin shi yana kan Fatima, ko a wane hali take a yanzu. Shi kuma Dad ɗin Dr. Sagir nan take ya ce a sallame su su koma asibitin Gusau kafin a samu biza. Doctors ɗin ba su yi mashi gardama ba, suka ba su sallama da fatan samun lafiya sosai. Ni kuwa a ranar na yi kwanan wahala, saboda ga yunwa tana damuna, ga zazzaɓi ya rufe ni, sannan ga inda na kwana sauro ya yi yawa, kuma ba ni da ko abin rufa. Lallai yau na ƙara tabbatar da zina ba ƙaramar illa ba ce. Yanzu kam kuka ya zama jinin jikina. Ni yanzu har na saba da kuka, tun kukan yana zuwa, yanzu ko zuwa baya yi, sai dai zuciyata ta yi zafi. Da na tashi da asuba ma, da ƙyar na samu ruwan alwala, shi ma irin wanda yara suke ragewa ne idan sun zo da shi daga gida. Na samu na yi alwala na yi sallah. Na roƙi Allah ya yafe min abubuwan da na aikata. Bayan na gama sallah, sai kuma na ji ina jin kewar mahaifiyata. Inda gida ne, da yanzu na je na gaishe ta kamar yadda na saba. Ji na yi kamar in yi tsuntsuwa in koma gidanmu. Ina nan zaune kan ɗankwalina inda na yi sallah, ina ta istighfari, sai na ga haske ya fara fitowa. Ganin hakan ya sa na tashi da sauri, saboda kar mutane su isko ni su zaci sata na zo yi. Da ƙyar na tashi saboda ba na jin ƙarfin jikina. Haka na fita makarantar ina tafiya a hankali. Sai da na fita makarantar ne sai kuma na rasa inda zan je. Gashi ba ni da kowa a Tsafe. Maganar mamanmu ce ta faɗo min a rai, inda take cewa in na je gidan danginta ko dangin babanmu ba ta yafe min ba. Ji na yi zuciyata tana suya. Ko kaɗan ba na son in rinƙa tuna irin kalaman da mamanmu ta yi a kaina. A haka na yi ta tafiya ina hutawa har na isa bakin titi, da niyyar in hau mota in koma gida. Wani abin da na tuna da shi shine ba ni da ko sisi na zuwa Gusau. Gashi kuma ina kewar mamanmu. Ina son in je in ganta. Maybe fushin da take yi da ni ya ɗan sauka a kan na jiya. Tsaye na yi bakin titi na rasa yadda zan yi. Nadamar abin da na aikata kawai nake yi. Motoci kuwa sai wucewa suke yi, ni kuwa ina jin kamar in shiga ta kai ni Gusau, amma babu dama. Jikina kam a yanzu rawa yake yi sosai saboda yunwar da nake ji, ga zazzaɓi. To mai.